Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai yi wa 'yan ƙasar jawabi a gobe Laraba yayin da Najeriya ke cika shekaru 65 da samun 'yancin kai. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yaba wa 'yan Najeriya bisa haƙuri da juriya da suka nuna a cikin yanayin salon mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Yayin da gwamnatin jihar Rivers ta soke faretin ranar zagayowar samun 'yancin kai a jihar, mayaƙan Boko Haram sun hallaka mutum guda tare da yin garkuwa da wani a jihar Borno. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Talata, 8 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 30 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai yi wa al'ummar Najeriya bayani a gobe Laraba 1 ga watan Oktoba shekarar 2025. Shugaban zai yi wa al'ummar bayani dangane da ranar samun 'yancin kai da ta sake zagayowa, wanda ya tabbatar da Najeriya ta cika shekaru 65 da samun 'yancin kai. A wata sanarwa da mai bashi shawara kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya sanya wa hannu a yau, ya ce shugaban zai yi jawabin da misalin ƙarfe 7 na safe, wanda suka buƙaci kafofin yaɗa labarai na rediyo da talabijin da su saurara tare da sadar da mutane a kai. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai yi jawabin, inda fadar shugaban ƙasar ta buƙaci kafofin yaɗa labarai na cikin gida da su sadar da al'umma dangane da jawabin da shugaban zai yi a gobe. Kafin wannan, gwamnatin tarayya ta sanar da soke faretin da aka saba gabatarwa a kowace shekara yayin zagayowar ranar samun 'yancin kai, wanda aka soke wanda faretin da za a yi a gobe Laraba. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya yaba wa 'yan Najeriya bisa haƙuri da juriya da suka yi a tafiyar salon mulkin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A cewarsa, salon mulkin nasa na cike da tsananin wahala da kuma zamantakewa da tsoro. A cikin saƙon taya murnar ranar samun 'yancin kai da shugaban ya wato ya aike wa al'ummar ƙasar, Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da jefa al'ummar Najeriya cikin wani hali tare da watsar da buƙatunsu. Atiku ya bayyana shakku kan wato akan cewar 'yan Najeriya suna shan wahala daga tsananin tsoro, ƙarancin abinci da kuma rashin aikin yi da yanayin damuwa mai haɗari, wanda duk ya ƙaru da rashin jin ƙai ga gwamnatin jam'iyyar APC. A cewarsa, abin takaici ne a ce ƙasar da Allah ya albarkace ta da albarkatun mutane da kayan more rayuwa da albarkatun ƙasa, amma miliyoyin mutane sun zama 'yan gudun hijira da masu neman tallafi a ƙasar, inda yake cewa kowace gwamnati mai inganci tana ɗaukar walwala da tsaron 'yan ƙasarta a matsayin abin da ya fi komai tare da fifitawa akan komai. Amma ya zargi gwamnatin jam'iyyar APC da Bola Ahmed Tinubu da gaza warware matsalolin da 'yan Najeriya suka shiga, wanda ya ce wato wanda ya bayyana cewar an samu ta'azzarar matsalar tsaro, yunwa da kuma wahalhalu a mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Atiku a saƙon da ya aike ya yi kira ga 'yan ƙasar da su Wato da su kasance suna tuna cewar suna da damar sauya mulkin da ake tafiyarwa a shekarar 2027 da ke tafe. A cewarsa, dimokuraɗiyya ta bayar da dama domin zaɓar dukkanin wanda mutane suka fi buƙatar ya jagoranci rayuwarsu. A nan kuma gwamnatin jihar Rivers ta sanar da soke faretin da aka saba gabatarwa a dukkanin ranar zagayowar ranar samun ‘yancin kai a ƙasar. Gwamnatin ta soke bikin faretin wanda ake sa ran za a yi a gobe Laraba 1 ga watan Oktoba, yayin da Najeriya ke cika shekaru 65 da samun ‘yancin kai. Sakataren dindindin a ofishin ayyuka na musamman da ke ƙarƙashin ofishin wato sakataren gwamnatin jihar, Friday Dade, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu, wanda ya bayyana cewar sun bi wannan mataki ne na gwamnatin tarayya, wato umarni ne daga gwamnatin tarayya. Ya bayyana wato cewar soke taron, wato faretin, ba zai jawo koma baya ko matsala ga shagalin bikin ranar zagayowar ‘yancin kai a ƙasar wanda za a yi a jihar ba. Sanarwar ta ce sun soke bikin faretin ne bisa umarnin da gwamnatin tarayya ta bayar na soke bikin zagayowar ranar samun ‘yancin kai na shekarar wato 65, wanda gwamnatin ta bayyana cewar ta soke faretin da za a yi a ƙasar. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana soke faretin da aka saba gabatarwa a kowace ranar 1 ga watan Oktoba a matsayin ranar zagayowar samun ‘yancin kai a ƙasar. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo shi ne ya bayyana haka a madadin gwamnatin tarayya. A cikin wata sanarwa da sakatariyar dindindin ta sanya wa hannu, Dr. Magdalene Ajani, a jiya Litinin, ministan ya taya al'ummar Najeriya murnar cika shekaru 65 da samun ‘yancin kai. Ya kuma yi kira ga ‘yan Najeriya da su ci gaba da goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sannan ya kuma taya ɗaukacin ‘yan Najeriya da ma ‘yan Najeriya waɗanda suke ƙasashen ƙetare murnar samun ‘yancin kai wanda aka baiwa Najeriya a shekarar 1960. Ya kuma ƙara da cewa ‘yan Najeriya su ƙara samun tabbacin cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu zai ƙara farfaɗo da ƙasar, duba da halin matsi da take ciki wajen inganta fannin kasuwanci, sauye-sauye da dama, wato da ma samar da ababen more rayuwa.
Ya kuma ƙara ƙarfafar ‘yan Najeriya da cewar Najeriya za ta ci gaba da tasowa cikin haɗin kai da zaman lafiya. Daga ƙarshe ya yi fatan, wato ya yi wa Najeriya fatan samun shekaru masu albarka a nan gaba. A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta jaddada aniyarta na inganta walwalar malaman makaranta a faɗin ƙasar. Ministan Ilimi Mr. Tunji Alausa ne ya bayyana haka, inda ya tabbatar da cewar a wani wato ya tabbatar a wani bayani da ya yi dangane da bikin ranar malamai ta duniya da za a yi a ranar 5 ga watan Oktoba mai kamawa. A cewarsa, za a inganta walwalar malaman yadda za su yi gogayya da na ƙasashen duniya. Ministan ya bayyana malamai a matsayin waɗanda suke bayar da gudunmawa a ɓangaren ilimi daga tushe, gina tarbiyya da kuma samar da ingantacciyar ƙasa a nan gaba. Ya ce malamai su ne ginshiƙin duk wani ɓangare na ƙwararru wanda ake ji da shi, domin haka ya zama wajibi a kula da walwalarsu. Minista ya buƙaci samar da haɗin kai tsakanin malamai domin ɗalibai su samu ingantaccen ilimi, kuma gwamnatin za ta samar wa wato za ta sama wa malaman tsari da zai inganta aikinsu ta hanyar bayar da horo akai-akai da kuma ba su duk wani abu da suke buƙata domin inganta ɓangaren koyo da koyarwa a Najeriya. Daga jihar Borno kuwa, wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun hallaka mutum guda tare da yin garkuwa da wani a ƙauyen Kirawa da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar. Lamarin ya faru a ranar Litinin da daddare a garin na Kerawa, wanda ƙauyen ke iyaka da ƙasar Kamaru. ‘Yan Boko Haram ɗin sun kuma ƙona gidaje da dama, ciki har da wato fadar hakimin Kerawa Alhaji Abdurrahman Abubakar da kuma wasu shaguna da wasu gine-gine. Bayan harin da aka kai, yawancin mazauna garin sun gudu zuwa wasu garuruwan na ƙasar Kamaru domin neman mafaka, inda suka yaba wa ƙoƙarin wasu jami'an tsaron haɗin gwiwa da mafarauta waɗanda suka taka rawa wajen ganin sun daƙile harin, wanda kuma ya yi sanadiyyar mutuwar mutum ɗaya daga cikin ‘yan ta'addan. A baya dai an kafa sansanin sojin ƙasar Kamaru a Kerawa, amma ‘yan ta'addan sun fatattake su cikin wani hari da suka kai watannin da suka gabata. Masu kallo da sauraro, labaran daren kenan a madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.